أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 28 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Ra'ad, wato aya ta 19, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wannan tana yi kuwa?
بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana, afaman ya'lamu, yanzu wanda yake da sani kuma ya tabbatar kuma ya yi yaƙini, annama unzila ilayka, lalle abin da aka saukar maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, huwa alqur'anu, shine alqur'ani, min rabbika, daga Ubangijinka, ya tabbatar alhaqu shine gaskiya, kaman huwa a'ama, yana daidai da wanda bai yadda ba? Shine makafo a nan. Wanda bai yadda Allah shi ya saukar alqur'ani kan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, kuma alqur'ani shine gaskiya, wanda bai yadda ba huwa a'ama, shine makafo. Innama yatadhakkaru ulul albabi, lalle masu wa'azantuwa masu hankali ne suke wa'azantuwa da wannan misali da Allah ya yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Su wane ne ulul albabi? Masu yadda Allah shi ya saukar da alqur'ani kan Annabi Muhammadu, masu yadda alqur'ani shine gaskiya. Allazina, su ne waɗanda yufuna, suke cika, bi ahdillahi, alƙawarin Allah, ai wa yatimmuna fara'idahu, suna cika kaffarillan Allah da ya sa su, wa yattaquna hududahu, suna kare dokokinsa. Kai waɗannan mutane wala yanquduna al-mithaqa, ba sa warware alƙawari tsakaninsu da ubangijinsu. Sun yi alƙawari ba wanda za su bauta wa sai Allah. Sun yi alƙawari ba za su bauta wa Allah da koyi ba sai abin da shi Allah ya tsara. Sun yi alƙawari za su tsare dokokin Allah, ba sa warware alƙawarorin Allah, ba sa warware alƙawara tsakaninsu da mutane ɗan uwansu. Har yanzu dai ya ce,
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Wallazina, su ne waɗanda dai yasiluna, suke sadar da ma amarallahu, abin da yayi umurni, an yusala bihi, a sadar da shi. Suna sadar da zumunta wajen iyayensu, suna sadar da zumunta wajen ƴan uwansu, suna sadar da zumunta, kuma suna sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna, kuma suna tsoron su alhisabi, mummunan hisabi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina, su ne dai waɗanda duk bayanin su ake yi, sabaru butiga a wajhi rabbihim, wato sun yi haƙuri, sun jure akan bin addinin Allah, sun jure akan riƙon littafin Allah, ibtigha a wajhi rabbihim, don neman yardan ubangijinsu.
Zagi da musgunawa da abaici da walakantawa bai sa suka saki littafin Allah ba, bai sa suka saki addinin Allah ba. Wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallan nan, ai wa atammu fara'idas salati, farillan sallan nan, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, sun tsare ta kaf. Wa anfaqu, kuma sun ciyar da mimma razaqnahum, abunda muka azurta su na dukiya. Sirran, sun ciyar a ɓoye daga su sai Allah, wa alaniyatan, sun ciyar a bayyane daga su sai Allah sai mutane. Domin dama ita sadakan Allah ya ce wa in tudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Allah ya ce idan kun ba da sadakan nan a ɓoye daga ku sai Allah sai wanda kuka bayar, in dai kun yi domin Allah, Allah ce fa ni'ma hiya, Allah ya karɓe ta. Wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ta a ɓoye, wato bayyanawa kai, kuka bayar da ita a fili, mutane na gani, kuka zo kuka yi sadaka ko zakka, in dai kun yi domin Allah, Allah ce fa ni'ma hiya, Allah ya karɓe ta. Wa in tukhfuha, idan kuma a ɓoye kuka ɓoye ta daga ku sai Allah sai wanda aka baiwa, to nan ma in kun yi domin Allah, fa ni'ma hiya, Allah ya karɓe ta, inji Allah. Ashe duk abin da aikin da zaka yi a bayyane ne ko a ɓoye, to ana so ka yi shi domin Allah. Wayannan mutane sun ciyar da mimma razaqnahum, abinda muka azurta su da shi, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, sun ciyar a bayyane. Kuma ɗabi'ansu wa yadra'una, suna tunkuɗe as-sayyi'ata, duk mummunan abu da aka musu, bil hasanati, da abu mai kyau. Idan ka zage su sai su ce Allah baka haƙuri, in ka musguna musu sai su ce su ba sa faɗa. Kai in dai ka musu mummunan abu, Allah ya ce sukan nemi abu mai kyau su su maka mu ga diyarka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna tunkuɗe abu mummuna da aka musu bil hasanati, da abu mai kyau. Kai ula'ika, irin waɗancan mutane masu kyakkyawan ɗabi'an nan da Allah ya gama bayanin su yanzu, lahum uqubad dari, in an tada kiyama suna da gidan ƙarshe wanda shi ba sake irin wannan gidan ba kuma, shine gidajen aljanna. Yace
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
An ce suna da lahum uqubad dari. To ai Allah sai yayi bayanin sa, ya kawo muku wanne ne uqubad dari. Yace jannatu badalud dari kenan. Jannatu adanin, aljannan ni'ima, ba a yi ba, ba a sake yi ko ba za a sake irin ta ba. In dai ni'ima ce an gama ta cikin jannatu adani, kuma a zauna a cikin ta babu tashi, babu kora, babu karewar notice. Yadkhulunaha, Allah ya ce wayannan mutane za su shige ta in kiyama ta yi, ba tare da tsangwa, ba tare da wahala ba, ba su kadai ba, wa man salaha min abaihim, ay wa man wahhada Allah wa abada Allah wattaqa hududahu min abaihim, da duk wanda ya gyara aiki, ya kadaita Allah, ya tsare dokokin Allah, min abaihim, daga ubanninsu, su ma za su shige ta. Wa azwajihim, da duk waɗanda suka kyautata suka bi Allah suka kadaita Allah daga matansu, su ma za su bi su su shiga. Wa zurriyatihim, da zuriyarsu, ƴaƴansu kenan, su ma in sun kyautata suka bi Allah, su ma za su shiga cikin aljannatu adanin inna. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim. Allah ce mun yi alƙawari duk wanda suka yi imani, zuriyansu ma suka bi su da imani, duk suka tattara suka yi aiki mai kyau, Allah ce duka na yi alƙawari zan game su a cikin gidan aljanna. Wal mala'ika baka qur'ani, wal mala'ikatu, kuma sannan daɗin dadawa bayan sun shiga wannan nima, Allah ce to ga mala'iku nan na musamman, yadkhuluna alaihim, za su riƙa shigowa ɗan aljannan nan min kulli babin, ta kowace ƙofar aljanna. Eh, maluma suna ce ƙofa wai 4,000. Yo dubu ai bai kai mutanen Kaduna ba ma. Illa ma sha Allahu kawai. Ya za ka kayyade aljanna? Ba a kayyade ta. Wanda Allah ya ce ardu has samawati wal ardu, faɗin da faɗin sama da ƙasa. Ka iya ƙofa 4,000? Yau ko gidajen Kaduna an fi ƙofa 4,000 mana. Ina babu kaidi mana. Mala'iku suna shigo musu min kulli babin, ta kowace ƙofar aljanna. Idan sun shigo me suke faɗa musu?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Abinda suke faɗa musu kenan Allah ke ba salamun alaikum, aminci ya tabbata a kanku.
Malam, mala'iku suke faɗa wa wayannan mutane, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Ƙwarai da gaske malam, ai in ka riƙe alƙur'ani ba sai kai haƙuri, saboda wanda kafi zai zage ka, wanda bai kai ka ba zai musguna maka, wanda bai ya kasa ka zai gaya maka bakar magana, wanda har ka mutu ba za ka manta ta ba, ɗan uwa musulmi. Wanda ko bai son addini ba ma zai gaya maka. To in ba haƙuri malam, sai ka ce ka fasa ma. Yawa, ko shirkan ne ma ka je kai don ka futa tsangwama. To Allah ya ce ku kuka yi haƙuri, mala'ikun nan suka ce kun gamu da wannan amma kun yi haƙuri. Kai, fa ni'ima uqubad dari. Allah ya ce madalla da gidan ƙarshe, gidan aljanna. Ni'ima fi'lu madin, shi kuma wato jamidun li insha'il madahi. Uquba fa'ilu ni'ima marfu'un bi dammati al muqaddarati ala al alif man abin zuhuriha at ta'azzur. Wa huwa mudafun, ad-dari mudafun ilayhi, wal makhsus bil madahi ay uqubad dari. Gidan ƙarshe na aljannan nan shine makhsusu bil madahi, shine Allah yake yabawa, ya ce ba dalla da irin wannan gida. Sai ya ce mana,
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Ya ce mana, Wallazina, waɗanda kuma wato kishiyoyin waɗannan mutane na sama. Allah ya gama yabon mutanen kirki, yanzu kuma za a kawo faifayin mutanen banza. Wallazina, su waɗannan mutanen banza su ne waɗanda yanquduna ahadallahi, suke wurwure alkawarin Allah. Farillan da suka ɗauko alkawari za su yi wa Allah sun ƙi, sannan suna warware alkawari tsakaninsu da mutane ɗan uwansu, domin warware alkawari shi mutumin banza ne. Min ba'di mithaqihi, bayan kulla wannan alkawari, sannan kuma wa yaqta'una, suna yanke ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah ya yi umurni a sadar da shi, aikin alheri, aikin sadar da zumunta, aikin da duk Allah yake so suna yanke shi. Wa yufsiduna fil ardi, suna ta tafka barna a bayan ƙasa. Ula'ika, ba waɗancan an ce lahum uqubad dari ba, to su ko Allah ya ce lahumul la'anatu. Malam, fushin Allah ya tabbata a kansu. La'ana shine fushin Allah da nisanta da rahamar Allah. Walahum su'ud dari, su kuma suna da mugun gida, inji Allah. Allah ya kare mu. Yace,
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu, Allah yana faɗa kuma ga waɗanda suke wa mimma razaqnahum yunfiquna inna ku ciyar. Allahu, Allah ya busutur rizqa, Allah shi ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Ya ci, ya ci da iyalansa, abun ya fi ƙarfin gidansa, ya ci da mutane. Ɗan uwa musulmi, ga wani yana kwana a ɗaki shi kaɗai bai da kwabon karyawa. Wannan aiki sai dai Allah, ba ma wanda yake ciyar cikinsa kawai. Malam bai samu abin da zai samu ba. Ga wani ya ci da gidansa, ya ci da waje, bai san ma iya mutanen da yake ciyarwa ba, ɗan uwa musulmi. To wannan aiki sai Allah. Wa farihu, mutanen da aka ba su dukiya, wato ba sa ciyarwa, suna yin yanda suke so amma ba sa aikin Allah da ita. Wa farihu, sun yi farin ciki, sun yi alfari bil hayati duniya, da rayuwar duniya, su ba ruwansu da lahira, duniya dai kawai. Allah ya ce wa mal hayatud duniya, aiko rayuwar duniya bata kasance ba fil akhirati, in an kwatanta ta da rayuwar lahira, illa mata'un, sai ɗan ƙanƙanin amfani ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, wanda duk Allah ya bashi to yayi ƙoƙari ya nemi lahira, shine riban samun duniya ɗin. Sai ya ce,
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Ya ce mana,
قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Wa yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, suka ki Allah, suka ki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka ki Alqur'ani. Bayan Allah ya aiko manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da Alqur'ani, maimakon su yi imani da shi sai suka tsallaka suka ce laula, mi ya hana In shi Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne na gaskiya daga Allah, mi ya hana unzila alaihi ayatun, ay mu'jizatun? Mi ya hana a saukar masa da wata mu'jiza min rabbihi, daga ubangijinsa? Wato suna nuna Qur'anin nan bai ishe su ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce kul, Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, inna Allah, lalle Allah, yudillu man yasha. Allah shi ke ɓadda wanda ya ga daman ya ɓadda shi, wanda bai da niyan alheri a zuciyansa. Domin idan mutum yana da niyan ba zai ɓata ba, Allah ya aiko Annabi Muhammadu, ya aiko shi da Alƙur'ani, me ya kamata? Sai ya riƙe Alƙur'ani. To don me zai nemi aya ga Qur'ani a gabansa? Wa yahdi ilayhi man anaba. Allah yana shirye da duk wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare shi, ya gyara masa halaye, ya shiryar da shi domin ya samu aljanna. Sai ya ce,
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Eh mana.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani kan imani na gaskiya, su kam wa taqama innu qulubuhum, zukatansu suna natsuwa ne bi dhikrillahi, bi qur'anillahi, bi kitabillahi. Da an ce Allah ya ce, an ja ayan Qur'ani ma da suka ji sun samu natsuwa. Yau ba su jiran komi kuma yanzu ba su kuma sauraron kowa. Da an ja ayan Qur'ani shine Allah ce wa taqama innu qulubuhum, zukatansu suna natsuwa ne bi zikrillahi, da littafin Allah. Ala, ku saurara, wanda bai sani bai sani, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya manta ya tuna. Yo aiko dama can bi zikrillahi, bi kitabillahi, bi qur'anillahi, da littafin Allah, alqur'anin Allah, taqama innul qulubu, zukata suke natsuwa. Domin shi alqur'ani shi ke natsar da mutane. Wato shi Qur'ani, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqasha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ya ce wannan littafi da muka sauka ana karantawa mu'mini, fatunsu za su yi laushi, zukatansu za su yi makirkita su na saboda tsoron Allah, saboda an ce Allah ya ce. Sai ya ce ala bi dhikrillah tadama innul qulubu. Yace
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da irin wannan littafi da Allah ya wasa yanzu, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai wanda Allah yake so. Ai Allah ya ce su waɗannan tuba lahum, daɗi ya tabbata a gare su, sun ji daɗin su shine tuba. Wasu malama suna cewa wai wata bishiya ce tuba a cikin aljanna, sauyunta na zinare, ganyenta na wa, a'a, ai tuba lahum, kurun daɗi ya tabbata a gare su, wa husnu ma'abi, da kyakkyawan makoma ba a taɓa yi ba ko ba za a yi ba irinta, shi ne gidajen aljanna. Sai ya ce,
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Ya ce mana,
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ya ce kazalika, kamar haka nan dai Annabi Muhammad, duk irin labarun da muka baka, duk irin bayanin da Qur'ani, haka nan dai arsalnaka, muka aiko ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi fi ummatin, a cikin wata irin al'umma, wanda al'umman nan taka qad khalat min qabliha umamun, kafin su zo wasu al'umman sun yayin su sun wuce. Mun aiko ka irin wannan yanayin al'umma litataluwa alaihimul ladhi auhayna ilayka, lamu ta'lili kenan, don ka karanta musu allazi, abin nan, auhayna ilayka, wanda muka maka wahayinsa, alqur'ani kenan. Malam kaji, ka karanta musu alqur'ani. Bayan ka karanta musu qur'ani, wahum, su ku alhali, yakfuruna birrahmani, ay yakfuruna billazi anzala ilayka Rahman, yakfuruna bi kitabir Rahman. Sai gashi suna kafircewa alqur'ani mai rahama din, suna kafircewa littafin mai rahama din, inji Allah. Kul, ka faɗa musu, huwa rabbi, shi wanda ya aiko min littafin nan, Allah mai rahama, shine Ubangiji na, mahalucci na, shine abun bauta na, shine mai kula da ni, shine mai kare ni, shine mai shiryar da ni. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ɗan uwa musulmi, Allah ya ce babu abin bauta ilah Ilah mai tsaga doka ya ce amin kaza a samu aljanna, gana gita kaza in an taka za a shiga wuta, illa huwa, sai shi Allah. Shi kaɗai ne mai ba da wannan doka. Annabi ya ce alaihi tawakkaltu, ni dama can a kansa na dogara, in ji manzon Allah. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi, matabi, wato marji'i, makoma na yake, zan koma zuwa ga Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce mana:
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Ya ce mana:
بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Na'am.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Sai mana.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walau da abun nan zai yiwu. Malam kuji, Allah yana so ya faɗi Qur'anin nan tunda yayi bayani, yayi bayani, an ki yadda. Walau anna Qur'ana, to yana so yayi bayani akan waɗanda duk abin da aka musu ba za su yi imani da Alqur'ani ba. Walau da a ce anna Qur'anan, wannan Alqur'ani, suyirat bihil jibalu, an tafiyar da duwatsu da shi, an aiko wa duwatsu da shi suka narke saboda nauyin Qur'ani. Aw quti'at bihi al-ardu, ko a tsitsinke ƙasa a kekketa ta saboda nauyin zuwan Alqur'ani. Aw kullima bihi al-mauta, ko a tada matattu ayi magana da su saboda zuwan Qur'ani. Duka matattun da suka mutu su taso su ce ba da shaida Qur'ani gaskiya ne. Allah ya ce jawabin wannan, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubalan ma kanu liyuminu illa an yasha Allah. Allah ce wallahi ko wannan abun ya auku, ma kanu liyuminu, ba su kasance ya su imani ba. Ai shi wanda yake Qur'ani ya riga ya ki shi. Wanda kuma yake Qur'ani, Allah yana shiga tsakaninsa da Alqur'ani, ba zai imani da shi ba. Sanasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi ghairi al-haqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kan ashe ƙaryata wanda suke yin nan, Allah yana shiga tsakaninsu da ayoyi, ko an karanta musu ba za su yi imani ba. Wato sai in sun game da Allah ranar tashin kiyama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe ba za su yi imani da shi ba wa'anda Allah ya ware irin wa'annan. Ashe ƙaryata Qur'ani hadari ne. Eh, ƙaryata aya ɗaya ma hadari ne, balle Alqur'ani. Sai Allah ya bar mutum ba zai gane ba sai ran da aka game da shi ranar kiyama, dan uwa musulmi. To Allah ya ce ko da dutse an tafiyar da duwatsu da zuwan Qur'ani, an ɗiɗɗinke ƙasa, matattu an tada su saboda zuwan Qur'ani, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Bal lillahi al-amru jami'a. Ai al'amari duka gaba ɗaya na Allah ne. Yin imanin da rashin sa sai in Allah ya ga dama. To Allah ya ce afalam yayi asil ladina amanu, lokaci bai yi ba da waɗanda suka yi imani za su ɗebe ƙauna su tabbatar mu Allah, Allah ya sha Allahu, da Allah ya ga dama lahadan nasa jami'a, da ya shaida mutane baki ɗaya. Ashe kenan don kun yi wa'azi wasu sun yi imani, kasu ba ku mamaki. Allah ya ce ai lokaci ya yi ku gane cewa in mu Allah mun ga dama za mu shirya da duniyan gaba ɗaya. Allah ya ce wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta ne ba sa gushewa, tusibuhum bima sana'u qari'atun, musifa iri-iri tana samun su, bima sana'u, saboda abun da suka aikata, inji Allah. Wato tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ciyo gidajensu, ana ciyo gidajensu, ana faɗaɗawa, yau aje a cinan, yau aje a cinan, su ji bala'i ya auka wa wa'annan, an gama da su, tana tafiya ɗaya bayan ɗaya, inji Allah. Au ko kuwa ta kullu qariban min darihim, su ji musifan ta auka kusa da gidajensu, an ciwo su ƴan uwansu. Haka za a yi ta musu hatta ya atiya wa'adullahi, hatta ya atiya nasrullahi, har nasaran Allah ta zo a ci Makkan. Yanzu ba maganin cin Makka ba, Qur'ani ya cinye duniya gaba ɗaya. Domin duk duniya yanzu babu garin da babu Qur'ani, babu shi. Kuma duk ƙasar duniya ba ƙasar da ba Qur'ani. Ƴan uwa musulmi, Ashe Qur'ani ya mamaye, haka aka yi ta yi hatta ya atiya wa'adullahi, hatta ya atiya fatahullahi, hatta ya atiya nasrullahi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Yayi alƙawari, ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mun yi alƙawari sai mun taimaka wa manzanni da muminai a nan gidan duniya sun ci nasara, sannan ranar kiyama mu taimake su. Mai kataballahu la aghlibanna ana, Allah ya ce na riga na rubuta alƙawari a kaina, ni sai na yi rinjaye da ni da manzannina. Haka kuma abun yake tafiya, ɗan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Yace
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, me zaka shiga damuwa don an zage ka, Annabi Muhammadu, don an maka izgili, sun ce maka kahinun, sun ce maka sha'irun, sun ce maka innaka lamajnun? Annabi Muhammadu, damuwan me zaka yi? Allah yana masa tasliya a nan, wato kamar yana hakurtar da shi. Yace wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi izgili ga manzannin da suka zo gabaninka, kaf a musu izgili. Waɗanda suka musu izgilin, fa amlaitu lil ladina kafaru, sai na jinkirta wa kafiran da ke wa waɗannan manzanni izgili, na saka musu mara suna walawa, suna yin yadda suke so, suna ga sun sha banza. Thumma can bayan sun manta, inji Allah, akhastuhum, sai na riƙe su. Wanda Allah ya riƙe ko ya riƙu malam. Dubi Adawa da aka riƙe su, dubi Samudawa da aka riƙe su, dubi mutanen Lutu da aka riƙe su, dubi mutanen Nuhu da aka riƙe su, dubi mutanen Annabi Ibrahim da aka riƙe su, dubi Fir'auna da aka riƙe shi. Akwai wanda ya ɓace?
Na.
Allah ya ce sai da suka yi izgili a manzanni suka gaji sun manta, sun ma akasuhum, sannan sai na riƙe su, inji Allah. Allah ke ce ma annabi, fa kaifa, yaya ka gani Annabi Muhammadu, kana ya kasance iqabi, wato azaba na da na kama, ya kaga ta kasance? Yace
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Na. Yace mana Sai wanda ka zaba. Allah ya ce afa man huwa qa'imun, yanzu wanda yake a tsaye kullum, ala kulli nafsin, ai ala hibzi kulli nafsin, akan kare kowace rai. Duk wanda ka gani a duniya Allah ke kare shi. Allah yana sone da shi bima kasabar, da abun da ran take aikatawa. Yanzu wannan shine za a yi wasa da shi ya turo Alqur'ani a ce an ƙi. Waja'alu lillahi shuraka, suka sanya ma Allah abokan tarayya, suna tsara musu, su za su tsara musu addini ba Allah ba. Allah ya ce to kul, annabi ka gaya musu, sammuhum, ku ambaci abin da suka muku, shine sammuhum. Kul, annabi ka ce sammuhum, ku ambaci abin da suka muku. Sun ba ku lafiya, sun ba ku rai, sun azurta ku, sun sauka muku da ruwa daga sama, sun muku ƙasa sama da ƙasa, sun ba ku ƙasan da za ku shuka, sun muku ruwan da za ku ci abinci.
نعم. نعم.
Sammuhum, ka ce su ambaci, ku ambaci abin da suka muku. Ba su yi komai ba mala. Am ko kuwa tunabbi'unahu, yanzu kuna ba Allah labari bima la ya'lamu, da abun da ba shi da sani, fil ardi, a bayan ƙasa, sama da ƙasa. Allah bai san akwai wani abun bauta ba. Yo in akwai shi me yayi? Bai muku sama ba, ashe kenan babu. Yanzu ne kuke ba Allah labari ga abun da bai da masaniya? Am bi zahirin min alqawli, ko kuna bayyanar da magana ta qawli zur, ku ce akwai abun bauta bayan Allah, bayan ƙarya ne. Allah ce bal, ba su da wani abun bauta bayan Allah.
Ba kuma wani abun da ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Su dai zuyyina lil ladina kafaru makruhum, an ƙawata wa kafirai makircinsu da tanadinsu da irin abun da suke shiryawa addinin musulunci. Wayannan mutane wasaddu, Malam Musa ya ce da farko ko an tsare su, an kange su anis sabili, daga gane hanya mai kyau. Ko wasuddu an kan bina wasaddu kai ko wasaddu anis sabili, sun kange mutane, sun hana mutane gane hanyar Allah. Wasaddu anis sabili yana buƙatan wato ya muta'addin ila abinan maf'ulaini, ai akwai maf'ulun bihi mahdhufun, anis sabili har yanzu maf'uli na biyu, dan uwa musulmi. Ashe wasaddu anis sabili, sun kange mutane daga gane hanyar Allah, sun hana mutane gane hanyar Allah, ko kuma su kansu wasuddu anis sabili, wato mamniyun lil majhuli, wato mugayyiru sigati, wato suddu filun madin ne mamniyun lil majhuli wal wawu fa'ilun, anis sabili wato jari wa majrurun fi mahalli raf'i na'ibul fa'ili. Shi kuma in ka karanta da wasu du kenan, ashe wasu du an kange su anis sabili, tunda an ƙawata musu wato hanyar su da suke bi na banza, kuma an kange su daga gane hanyar gaskiya. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi dai, to fa malahu min hadin, bai da mai shiryarwa. Wanda bai gane Allah ya aiko alqur'ani ba, wanda bai gane girman qur'ani ba, wanda bai gane martaban alqur'ani, ai bai gane girman Allah ba. Wannan ya zaka ka shiryar da shi? Sai ya ce
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
ya ce Lahum azabun, wayannan suna da wata irin azaba fil hayatid duniya, tun ana rayuwar duniya. Malam kun ji, su arnan da sun sha kaifi, an kife wasu, an birkita garin wasu. To ai kuma azaban Allah iri iri ce, yanzu ma tana tafiya. Eh, ba dole ne sai an kife muku gari ba ko an muku girgizan ƙasa ba. Bala'in da ake fama a ƙasar nan ma kawai ya isa bala'i yanzu. Wai shi Allah ta inda yake kullu ba wai sai ya birkice ƙasan ba. A sai ya turo muku wani abun da zai dame ku, musifan da ba ku san kanta ba, ku san gindinta ba. Allah dai ya ce ba shakka suna da azaba a nan rayuwar duniya. Sai Allah ya san ta inda za ta zo kuma wata iri ce ita. Sai in ta bayyana a gane ta, kamar yadda aka gane ta yanzu. Wala azabul akhirati, kuma bayan an gama ta duniya, Allah ya ce azaban da za a yi a lahira a shakku ta fita yanzu wahala. Kuma idan ta kama ita, wa malahum, ba su da minallahi, daga wajen Allah, min waqin, wani mai kariya. Babu. Ba yanzu ana kuka ba gwamnati ta kawo taimako, gwamnati ta kare ko? To a lahira malahum minallahi min waqin. Ita ce azabar ƙarshe, ba ta da mai kariya ɗan uwa musulmi. Maganin wannan musifu a bi Allah. Maganin wannan musifu a tuna Allah ya aiko mana littafi don mu bi mu samu zaman lafiya duniya da lahira. Idan ba a bi shi ba fa, Allah fa ba ruwansa da mu. An watsi da saƙonsa, shi ma ya yi watsi da mu. Ba ko mai tilasta shi. Yawwa, ba mai tilasta shi ɗan uwa musulmi, ba kuma inda za a je a samu a gan shi, a yi mitin da shi, a'a, littafin nan kawai. Ya ƙwarai kuwa, littafin nan kawai. Ya riga ya gama, ba zai sake magana da wani balle a je a same shi a yi mitin. A ce Allah yanzu wani mataki ya kamata a ɗauka. Shi ya gama, watan kalimatu rabbika. Ya riga ya gama magana tun zamanin annabi, tun karewan wahayin annabi Muhammadu, Allah ba zai sake magana da kowane mahaluki ba. Mai son gyara ya duba manuwar alqur'ani ya je ya gyara. Idan kuna son shiri da shi ko mitin da shi, ku ɗauki qur'ani ku karanta, ku yi aiki da shi, ku yi mitin da Allah. Kuma ku ɗaga hannu ku roƙe shi in kun karanta zai yayi. Amma ku ga Allah ko ku tattauna da shi, babu shi tun daga wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
limana An ce a kwaɗaitar, an ce mutanen kirki Wato sun yi haƙuri kan bin Allah, kuma sun ɗauki dukiyarsu sun yi amfani da shi wajen ɗaukaka addinin Allah. To Allah ke musu magana yanzu, ba wai a banza suka yi ba, za a ba su aljanna. Ya ce masalul jannati ko ita misalin aljannan da Allah ya alkawari, don an ce lahu uqubad dari a can, an ce jannatu adani. To yanzu Allah ke so ya misalta wannan aljannan da ya musu alkawari. Ya ce masalul jannati, misalin wannan aljanna da Allah ya ce jannatu adani, allati wu'idal muttaquna, wanda Allah aka yi alkawarinta ga masu tsoron Allah nan. Ga misalinta, tajri min tahti hal anharu, karon farko koramu na zuma da na giya da tacaccen ruwa, madara, wato tacacciyar zuma suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, kuma ba sa yankewa har abada. Kuma daɗin daɗawa, ukuluha, abincin tin aljanna, da'imun, dawwamin mene, dawwamin mene, babu saya, babu cefane, babu kashe kuɗi, babu maganan yau cefane na ya ƙare ko abinci na ya ƙare. Kun fa ya kunu, kun fa ya kunu, sai dai ku ganshi kawai bala, sai dai ku ganshi, ba maganan saya. To kuɗin ma ba a zuwa da su lahira, babu kasuwanci, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Komi abin da ake yi an gama, yanzu sai shirin da aka mana kawai. Dama Allah ce shi da kansa ne yake shirya liyafa, nuzulan min gafuri. Liyafa ce Allah ke liyafan da ba ta karewa, da'imun har abada. Wa zilluha, inuwanta ma da'imun har abada. Rana ba ta fitowa ta gabar, inuwanta yamma ta gudu ta bassu. Rana ba ta komawa yamma, inuwanta gudu gabar ta basu, sai sun ɗauko shimfiɗansu sun ƙaura. A'a, da'imun ne, ita ma da'imun ne, don ranan ma babu ita lokacin. Allah da Allah akwai daɗi ko babu? Allah da tilka, wancan daɗin da kuka ji, uqubal ladina taqaw, shine ƙarshen masu tsoron Allah. Wa uqubal kafirin, ƙarshen kafirai kuma annaru, shine wuta. Allah kare mu da ita. Sai ya ce
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Na'am.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Ya ce mana
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. إليه أدعو وإليه مآب.
Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, to mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, don an ce min humul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai tsantsa. Allah na magana da wannan mu'minin nasu. To wayannan ahlul kitabi wanda suka yi imani da Attaura suka yi aiki da ita, suka yi imani da Injila suka yi aiki da ita, ta umurce su su bi Alqur'anin Annabi Muhammad in ya zuwa ƙarshen zamani. To yafrahuna, suna farin ciki, bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka Annabi, huwal Qur'anu, shine Alqur'ani. To ko mutanen Annabi Muhammad ne aka bar ku a baya? Wa min al-ahzabi, sai gashi daga cikin kungiyoyi na duniya malam, kai ƙungiya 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 bala'i ne. Sai gashi man yunkiru ba'dahu, akwai mai musun wani Qur'ani. Man yunkiru ba'dahu, akwai wanda da bai yarda da sashin Alqur'ani ba. In dai aya bata masa daidai ba, to ƙarya ce. Kaji bala'in da aka shiga. Allah ya ce kul, malam, duk da kungiyoyi suke malam. To inda an yarda da Alqur'ani fa, dukkan su musulmi ne, Qur'ani ɗaya ne. To me ya rarraba? Ya kamata in an rarraba a ce to waɗancan Qur'anin su daban, bai kama da nau'in nan ba. Waɗancan ma Qur'anin su daban, bai kama da nau'in nan ba. Waɗancan ma Qur'anin su daban, bai kama da nau'in nan ba. To ina yake irin wannan? Qur'ani ɗaya ne. A an ki Qur'ani ne kawai. Kowa ya ki Qur'ani ne. Kul, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, innama umirtu, to ni kan ne an umurce ni, an a'budallaha, in bauta wa Allah, wa uwahhiduhu, in kadaita shi, wala ushrika bi, ba zan hada shi da komai ba. Annabi Muhammadu kenan, shi musulmi ne. Umirtu an a'buda rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in, wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alqur'ana. Allah ya ce Annabi Muhammadu, ni an umurce ni in zama mu musulmi kuma in karanta Alqur'ani, wala ushrika bi. Annabi ya ce ni bana hada Allah da komi. Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah nake kira.
Ai ila kitabihi ad'u, zuwa ga littafinsa Alqur'ani nake kira, inji Annabi Muhammadu. Kai wa ilaihi matabi, makoma na ma zuwa ga Allah take. Sai ya ce,
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda ka ji wannan Alqur'ani, Annabi Muhammadu, don Allah ka ji yadda yake bayani dalla dalla. Anzalnahu, haka muka saukar maka da shi wannan Alqur'ani, hukuman, a matsayin shine hukunci. Jama'a, kun ji Allah ya ce Alqur'ani shine kaɗai hukunci. Wanda bai hukunci da shi fa baya taɗi. Yana ce mana wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa aulaka humul kafiruna. Wanda bai hukunci da Alqur'ani fa kafiri ne. Don haka wa kadhalika, kamar haka ya Rasulullahi, anzalnahu, muka saukar da wannan Alqur'ani, inji Allah, hukuman, a matsayin hukunci, allazi yahkumu bainan nasi, wanda zai hukunci tsakanin mutane, kuma arabiyan, da harshen Larabci, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce tunda na baka wannan littafi a matsayin hukuncinka, Annabi Muhammadu, wala inittaba'ata ahwa'ahu. Wala kaji Annabi Muhammadu fa Allah yake magana da shi, ta'udina yakhtubu lahu alai, Allah yana magana akan Annabi Muhammadu. Wala inittaba'ata, lalle ya Rasulullahi, bayan mun baka hukuncin nan na Alqur'ani, idan ka bi son zuciyansu, ba'da ma ja aka, bayan abin da ya zo maka minal ilmi, minal qur'ani, na Alqur'ani, to idan ka dawo wajen mu in kiyama ta yi, malaka, kwata kwata ba ka da minallahi min waliyin, wani waliyi wanda zai kare ka daga Allah, wala waƙin, baka da wani mai kariya da zai ce a Allah kar ka kama annabi, baka da shi. Shi ma kenan. To kuma shi ya haye, ya isar da aikansa da Allah ya aiko shi, ya gama da duniya lafiya, manzon Allah ya tafi aljanna. To ashe da mu ake, tunda ne mun san annabi kan ya haye, Allah ya tabbatar ya ba da shaidar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya haye, ba shi da matsala tsakaninsa da ubangijinsa, ranar kiyama aljanna sa za a bashi. Ya rafi laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta wa annabi, annabi Allah ya tabbatar masa garanti dan aljanna ne shi. To ashe da mu ake kenan, mu da mu ake, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Ya ce mana,
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Kaji addinin annabawa.
لكل أجل كتاب.
Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce lalle haƙiƙa arsalna, mun aiko, arsalna, mun turo, rusulan, manzanni, min qablika, ay min qabli irsalika, kafin kai mu aiko ka, kai ne na ƙarshe. Kuma annabawan da muka aiko, waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mata. Annabi Nuhu ko akwai imra'atu Ibrahim ko wa imra'atu Lutin, imra'atu Nuhin wa imra'atu Lutin. Annabi Adamu, uskun anta wa zawjukal jannata. Jama'a, ba annabin da bai da mata. Ashe aure sunnan annabawa ne, aure sunnan annabawan Allah ne kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo. Dan uwa musulmi, babu wanzan da muka aiko face mun sanya musu ɗaya mata wa zurriyatan da ƴaƴa. Kuna jin ana lissafa ƴaƴan annabawa, ɗan uwa musulmi. Annabi Muhammadu Allah yake ba shi labari, wa ma kana li rasulin, daga cikin su kaf bai dace ba, ba zai yiwu ga wani manzo, don mutanensa sun kuntata masa, don mutanensa sun gaya masa bakar magana, don mutanensa sun ce ka zo da aya in ka isa, an ya atiya bi ayatin, ya taho da mu'jiza da kansa ba, illa bi iznillahi, illa bi amrin min Allah, in Allah ya bashi izini. Dan uwa musulmi, duk yanda aka turke annabi a ce in ka isa, in kai annabi ne, ka kawo mu'jiza, Allah ce bai isa ya kawo ta ba sai in mun bashi ya kawo ta. Likulli ajalin kitab, eh, muqaddamun wa mu'akhkharun kenan, ai likulli kitabin ajalun, kowane littafi yana da ajali, dan uwa musulmi, kowane ajali kuma yana da littafi.
Mu aiko wannan annabi, in zamaninsa ya ƙare mu kau da shi da shi da littafinsa, mu aiko wani mu sake ba da sabon littafi. Haka Allah ya ta yi wa annabawan nan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Na'am.
وعنده أم الكتاب.
Yamhullahu, a cikin littattafan da Allah yake aikowa, sai Allah ya shafe ma ya sha'u abun da ya ga dama. Wa yuthabbit ko wa yuthbit, ya tabbatar da abun da ya ga daman ya tabbatar da shi. Malamai suna cewa wai lauhul mahfuz ne an rubuta wasu yan aljanna, wasu yan wuta, ana canza wasu, a shafe wasu, kaza kaza kaza, har mala'ika ya ziyarci wani mai yawan sallah, an ce ya je ya duba, Allah ya ce je ka duba shi, sunansa aka ce wai dan wuta ne a lauhul mahfuz. Ya je ya same shi ya ce kana sallah kai ka dage, gashi an rubuta sunanka ya wuce, nagode Allah tunda Allah ne. Wai kafin mala'ikan ya dawo, Allah ya shafe sunansa ‘yan wuta, ya mai da shi cikin ‘yan aljanna. A'a, ina wannan labari yake, ‘yan uwa musulmi? Ai wannan tatsuniya ce, ‘yan uwa musulmi. Eh, tatsuniya ce. A'a, Allah ya aiko annabi Adam. Da ya ɗage shi Idrisu ya biyo. Ya ɗage shi Nuhu ya biyo. Ya ɗage shi Ibrahim ya biyo. Isma'ila ya biyo. Ishaqa ya biyo. Yakubu ya biyo. Yusuf ya shigo. Suleimanu ya shigo, Dawudu ya shigo, gashi nan dai annabawa Zulkifilu, Ayyuba, Yunusa, Musa wa Haruna, ga Isa, ga Annabi Muhammad. To duk littattafan da aka aiko da farko gaba ɗaya an naɗe su da su da annabawan sun yi yayin su sun gama. Yanzu sai wa? Sai Annabi Muhammad, sai Alqur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe. Shi kuma da ya zo da yake na ƙarshen ne Allah ya tabbatar da na ƙarshe. Littafinsa ba za a naɗe shi ba sai ya dangana da tashin kiyama. Allah ya ce kai ma ka gama yayinka Annabi Muhammadu ka tafi, thumma awrasana alkitaba alladhina qabaina min ibadina. Ka tafi mu karɓi ranka, ka bar mana littafin, mu za mu gadarwa wasu shi su ci gaba da shi daga nan har tashin kiyama. Don haka littafin Annabi ya zama daga shi babu sauran littafi a baya sai ran kiyama kuma. Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan yamhullahu ma yasha'u, Allah yana shafi abin da ya ga dama, ma'ana ya jinkirtar da shi a saƙon ya ƙare, annabin ya Allah ya karɓi kayansa, sai ya aiko wani annabi kuma da sabon littafi. Wa indahu, domin ai a wurinsa ne ummul kitabi, kofin uwan littafin yake. Kofin Subi Ibrahim yana hannunsa, kofin Zabura yana hannunsa, kofin Attaura yana hannunsa, kofin Injila yana hannunsa, kofin Alqur'ani yana hannunsa. Ƙwarai da gaske, hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Allah ya ce kofin uwan littafin yana nan a wurin mu, inji Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa. Don haka Alqur'ani kofinsa yana wajen Allah, ga kofinsa a hannunmu. Mu faɗi abin da Allah ya fahimtar da mu. Ɗan uwa musulmi, wa indahu ummul kitabi, ai a wurinsa ne uwan littafin wanda ya kofi waɗannan duka yake, inji Allah. Sai ya ce:
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Ya ce masa:
وعلينا الحساب.
Wa in ma nuriyannaka, kada ranka ya ɓaci Annabi Muhammadu, ka shiga da ko dai mu gwada maka ba'dal ladina iduhum, irin wannan izgili da suke maka Annabi, mu gwada maka sashin abin da muku musu alƙawari na azaba tun kafin ka mutu ka gani da idonka. Au ko kuwa na tawaffayannaka, mu karɓi ranka mu kashe ka, ba a musu azaban ba, to za a game su a lahira. Fa inna ma alaikal balag, isar da sako kawai muka tsora maka, ka faɗa ka tafi. Wa alainal hisab, mu ka bar mana hisabi. Qala kai qala kai mun aike ka ka isar da sako, wa alainal hisabu, ka bar mana hisabin a hannunmu. Malam za a game. Sai ya ce:
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Ya ce mana:
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Ya ce:
وهو سريع الحساب.
Awalam yarau, suke irin wannan ganganci ba su gani ba ne, annamu Allah na'til arda, muna zakke ma ƙasan nan kusuha, muna tauyota. Annabi Muhammadu shi kaɗai fa aka aiko a garin Makka. A lokacin an yi babu wani musulmi a cikin garin Makka sai Annabi Muhammadu. Don ran da aka aiko shi ba wanda ya sani.
Yayi imani da aikan, yayi imani da Alqur'ani. Malam, abun ya bulla cikin birnin Makka ya faɗaɗa. Aka samu musulmi, ya koma Madina, musulunci ya ƙara faɗi. To yau fa, yau duk duniya babu inda babu masallaci, duk duniya babu inda babu makaranta, duk duniya babu inda babu Alqur'ani. Ɗan uwa musulmi, ba su gani ba ne, na'til arda nanqusuha, muna tauye ƙasar min atrafiha, ta gefanta, mu ci nan, mu ci nan, mu ci. Yau musulunci ya gama duniya, ɗan uwa musulmi. Wallahu, Allah fa ya hukumu sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shi kaɗai ne aka samu ya hukumu, zai zartar da hukunci, la mu'aqqiba li hukumihi, ba wanda ya sai gyara hukunci. Magana ta ƙare. Don haka Allah kaɗai ke zartar da hukuncin abin da za a yi ko ba za a yi ba. Idan kiyama ta tsaya, Allah kaɗai shi zai hukunci, kuma idan Allah ya yi hukunci ba a gyara shi. Wa huwa Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne. Sai ya ce,
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Ya ce mana,
يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Bani gadi sai kun zo. Wa qad makara alladhina min qablihim. Haƙiƙa su mutanenka irin makircin da suke maka, makircin da suke wa addinin musulunci, makircin da suke wa Alƙur'ani, a gaya musu waɗanda suke gabanin su sun yi makirci da ya fi nasu. Amma me ya faru? Falillahi al-makru jami'a, gaba ɗaya makircin da suka kulla Allah ya sake zuwa ya kona su da shi. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, kai Allah ba ya alamu ma taksibu kullu nafsin. Allah yana sanin duk abin da rai take aikatawa, sharran fa khaira. Sharri ne ko alheri, mugunta take shiryawa ko makirci take shiryawa, Allah fa ya sani. Sai ya bari ka shirya makirci, sai ya ce makircin ya kona ka. To gabiya Allah ya ce wa saya alamul kuffaru, kafirai kama inda suke a duniya za su gane liman uqubad dari, wane ne kyakkyawan gida na ƙarshe ya kasance a gare shi in kiyama ta yi. Ko wa saya alamul kafiru, kowane kafiri zai gane liman wane ne yake da uqubar dari, kyakkyawan gida, kyakkyawan gida na masu imani ne. Sai ya ce,
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Abba, manzon Allah ya sa izgilanci ma.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa yaqulu allazina kafaru, kafirai fa, makiya Allah, makiya Annabi Muhammadu, makiya Alqur'ani, suke cewa Annabi Muhammadu lasta mursalan, kai ba aikeke ba ne. Malam, ku ji mummunan kalma. Suka ce wa manzon Allah lasta mursalan, kai baka zamo aikeke ba. Malam, Annabi Muhammadu sai ne shaida tsakaninsa da Allah. Allah ce kul, annabi ga gaya musu, tunda suka ce lasta mursalan, kai ba aikeke ba ne, ka ce musu kafa billahi shahida baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanina da tsakaninku akan ni aikeke ne. Malam, ku ji abin da suka faɗa masa. Ba ma Allah da ni ba, wa man indahu ilmul kitabi, waɗanda suke da ilmin littafin Attaura da Injila ma sun shaida ni aikeke ne. Don wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika. Ko su alul kitabi, Allah ya ce ai sun tabbatar Alqur'anin nan aikeke ne daga Allah zuwa ga annabi. Don haka Allah shaida ne, ni manzo ne aikakke tsakanina tsakaninku, ba Allah ba. Wa man indahu ilmul kitabi, masu ilimin littafi ma kafin Qur'ani suna da shaidar ni aikakke ne daga Allah. Lokaci yayi ko? Na? To ai shikenan. Lokaci ma mun iso lokacin, alhamdulillah. Dan ba musulmi, abin da muka fassara a cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai da taimakon Allah, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ɗan ba musulmi. Allah muna roƙon ka baka wannan Alqur'ani, baka darajar Qur'ani. Allah da ni'imanka da rahmanka, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka saukar da walwala da arziki. Ƙasashe makwabtan mu irin shi da sauran ƙasashe su ma Allah ka zauna da su lafiya.
Allah ka sauka mu da arziki da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhaji Usman, Alhaji Muhammadu, sannu, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi biya, Allah shi biya, lafiya kalau. Ya canza biya. Eh, lokacin ya canza. Eh? Sai Allah ya kawo shi.